والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Muna matukan farin cikin saduwa da ku a wannan rana mai albarka, a wannan wuri mai albarka. Huɗubar mu ta yau, insha Allahu ta'ala, za ta yi bayani ne akan alamomin tashin alkiyama, wato manya. Wancan huɗubar da ta gabata mun yi bayanin cewa malamai ma'abuta ilimi sun karkasa alamomi na tashin alkiyama zuwa gida biyu. Na farko shine ƙanana, wanda sun bayyana tun lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yi takaitaccen bayani a kansu. Muka ce hatta zuwan Annabi ɗin yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama ƙanana, kamar yadda hadithi ya tabbata daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Muka ce idan Allah ya mana tawfiƙi, ya mana muwafaƙa, ya ƙara sada mu da ku, insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan alamomin tashin alkiyama manya. Da ƙuduran Allah da ikonsa, gashi ya ƙara haɗa mu a wannan rana mai albarka kuma a wannan wuri mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya haɗa mu a nan, ya haɗa mu ranar tashin alkiyama a cikin aljanna. ‘Yan uwa, ya tabbata hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo cikin Sahihu Muslim da Sunan da Musnad na al'imamu Ahmad bin Hanbal, hadithin Hudhaifa ibn Asid radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wataran muna tattaunawa ya mu ya mu mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya fito sai ya same mu, sai yake cewa akan menene kuke magana ko kuke tattaunawa? Sai suka ce muna tattaunawa ne akan lamarin tashin alkiyama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lalle ku sani, alkiyama ba za ta tashi ba har sai wasu alamomi guda 10 sun bayyana. Annabi ya faɗe su, daga ciki yake cewa akwai wato bayyanar Masihud Dajjal, sannan sai dawowar Annabi Isa alaihi salam. Na uku shine ad-dukhan, wato hayaki, wanda za mu yi bayani a kansu a taƙaice insha Allah ta'ala. Na huɗu shine fitowar rana daga inda take fadawa, wato magribiha. Na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine kifewar ƙasa da za a samu, girgizan ƙasa da shafewanta guda uku, wanda ɗaya zai afku ne a gabascin duniya, ɗaya kuma a yammacin duniya, ɗaya kuma a cikin ƙasashe na Larabawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bayani sannan da wata dabba da za ta fito ƙarshen tashin alƙiyama, wanda za mu yi bayani a kanta ita ma. Sannan sai wuta wadda za ta fito ta kora mutane zuwa ga mahshar. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanin waɗannan alamomi guda 10, yake ce masahabbai alkiyama ba za ta tashi ba har sai sun bayyana. Ana kiransu manyan alamomi na tashin alkiyama, wanda daga ciki, kamar yadda hadithin Annabi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadithu Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa guda uku idan suka bayyana, duk ibadan da mutum zai yi ba za a karɓi ibadarsa ba. Kaɗan daga ciki ko guda ukun nan, na farko shine wato Masihud Dajjal, idan ya bayyana dukkan wata ibada an kulle ƙofarta. Haka kuma dabba, wannan dabban da za mu yi bayaninta, ita ma idan ta bayyana, wato an Kulla dukkan wani wato ibada da mutum zai aiwatar, ko yayi ba za a karɓi wannan ibadar ba, wato lokaci ya riga ya ƙure masa. Na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, akwai alamomi waɗanda suke zo a wasu hadisai na tashin alkiyama manya wanda ba sa cikin wannan hadisin. Su ma duka za mu yi bayanin su a taƙaice insha Allah ta'ala. A gurguje, na farko shine fitowan Masihud Dajjal. Wannan Masihud Dajjal, a tare da shi akwai fitintinu masu ɗimbin yawa. An kira sa Masih sabida ɗayan idansa shafaffe ne, sannan ɗayan idan wanda yake gani da shi a tsakiyarsa an rubuta kafir, wato kafiri ne. Shi yasa ake kiransa da Masih Ad-Dajjal. Kamar yadda al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari yayi bayani, an kira sa Dajjal saboda zai zo yana ruɗan mutane, ƙarya yana maida ita gaskiya, sai mutane su dinga tsammanin abin da yake kira ko yake bayyana, yake bayani cewa gaskiya ne, alharin kuma ƙarya ne, wato yana kira zuwa ga ɓata ne. Shi yasa aka kira sa Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani kamar yadda ya zo cikin Sahihain, Sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da ya zo face ya tsoratar da mutanansa, ya musu gargaɗi akan wannan mutumin da zai bayyana, wato Masihid Dajjal. Yake cewa ku ɗau sauna a kansa, ku dinga addu'o'i Allah ya kiyaye ku daga fitintununsa. Manzo Allah yake cewa makaryaci ne, sannan bayan haka idansa ɗaya shafaffe ne. Idan ya fito, Allah zai ba sa ƙudura wanda zai ruɗe mutane da wannan ikon. Zai ikirari ko zai iddia in cewa shi ma Allah ne, wa iyadu billah. Zai aikata wasu ababe wanda kowa ya san babu mai aikata su in ba Allah subhanahu wata'ala ba. To wanda ya kasance tun yanzu baya addu'a wanda annabi ya mana bayani mutum ya dinga yi a cikin sallarsa, musamman tahiyyar ƙarshe, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mama wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wannan yana ɗaya daga cikin addu'o'i da annabi ya ce a yawaita yi saboda kariya daga fitinan wannan Dajjal ɗin da zai bayyana. Haka ayoyi guda 10, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihan Muslim, na farkon Suratul Kahfi, a wata riwaya ayoyi guda 10 ƙarshen Suratul Kahfi. Ma'abuta ilimi suka rinjayar da 10n farko na Suratul Kahfi ana so kowane mutum ya haddace su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan ka haddace ayoyin nan guda 10 na farkon Suratul Kahfi, ka yi ƙoƙari ka san ma'anansu, ka yi aiki da su, ka dinga karanta su. Insha Allah ta'ala, ko da ya bayyana, Allah zai kare ka daga sharrinsa. Idan ya bayyana kana raye kuma, yake cewa ka karanta masa waɗannan ayoyin, insha Allah ta'ala ka fi ƙarfinsa. Daga cikin ababe da zai dinga aikatawa wanda zai roɗe mutane da su shine yana ce ma sama ta zubar da ruwa, za a ga ruwa yana farara. Yana ce ma ƙasa fitar da tsirrai, za ka ga tsirrai sun fita, masara, wake, dawa, gero, shinkafa, za ku ga suna ɓulɓulowa daga ƙasa. Kaga wane ne zai iya wannan in ba Allah ba? To shi yasa waɗanda suke da raunin imani ko ba sa yin waɗannan addu'o'i da wiƙaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, sai su ruɗu da shi, sai su bi shi, sai su halaka tare da shi. Muna roƙo Allah tsare mu. Haka zai kashe mutum ya rayar da shi a take.
Wannan duka yana yin su ne da ƙudura Allah subhanahu wata'ala. Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya zo kwana nawa zai yi a doron duniya? Manzo Allah yake cewa kwana 40. Amma yinin farko kai ka ce shekara ne, wato tsawon yinin farko kwatankwacin shekara gabaki ɗaya. Yini na biyu kamar wata ne, yini na uku kamar sati, sauran kwanukan kamar kwanukarmu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Sahabbai suke cewa to ya za mu yi da sallah ranan farko ɗin nan wanda zai kasance tsawon yini kamar shekara ne, to sallan yini ɗaya za mu yi kacal ya wadatar da musalloli guda biyar? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'a, ku dinga kaddara lokaci kamar yadda kuka saba kaddara lokutan da kuke yi na sallolinku. Alama ta biyu ta tashin alkiyama shine bayan wannan Dajjal din ya zo, wanda zai kashe shi zai zo, shine Isa alaihi salam. Malamai Ahlus sunna wal jama'a ma'abuta ilimi sun yi ittifaqi Annabi Isa alaihi salam ba kashe shi ba, zai dawo. Saɓanin wasu daga cikin 'yan falsafa wanda suke ganin cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Ayoyi sun zo da yawa cikin Alƙur'ani, haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa Allah ya musu inkari ya ce ba ku kashe Annabi Isa ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah yake ba da labarin cewa dawowan Annabi Isa alaihi salam yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama manya, kamar yadda ya faɗa can cikin suratu Zukhruf, wa innahu la'ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim. An ruwaito tafsirin wannan aya daga jigajigan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, da Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhrin, da manyan tabi'ai. Wannan aya abin da take nufi shine cewa dawo wanda Annabi Isa alaihi salam zai yi yana ɗaya daga cikin alamomi manya na tashin alkiyama. Muna ganin ya dawo cewa lalle tashin alkiyama lokaci yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani hadithin da ya zo cikin Sahihu Muslim, hadithin Nawas bin Sam'an, zai bayyana ne a gabashin Dimashq, asima ta Sham, a wajen wata hasumiya fara, wanda idan ya bayyana zai ɗora tafukan hannayensa akan wato fuka-fukan mala'iku. Zai zo, Annabi yake cewa hadithin da ya zo cikin Sahihain, idan ya zo zai yi shari'a da adalci, zai bi shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya haɗa kan mutane, ya nuna ma Kiristoci waɗanda suke cewa suna bin shi, ya barranta daga gare su, ya ce ƙarya suke yi. Cross ya karya shi, ya kashe. Dalilin da ya sa zai karya cross domin ya nuna masu cewa ƙarya suke yi, ba shi suke bi ba, suna bin shaiɗan ne kawai. Sannan bayan haka ya barranta daga gare su, kuma ya cire jizya, shine wato babu wani mutum wanda zai ce ba zai karɓi addinin Musulunci ba zai ba da wato haraji ko makamanta haka da za a tilasta masa yana badawa lokaci bayan lokaci. Zai ɗauke wannan, ya ce dole kowa ya dawo ya shiga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ma ba wani addini zai zo da shi ba sabo, zai tafi ne akan shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na uku da zai yi, zai kashe alade, khinzir, domin ya nuna cewa lalle cinsa ɗin ba ƙaramin laifi ba ne, haramun ne, laifi ne mai girma, kamar yadda ayoyi da hadisai suka haramta cinsa. Sannan bayan haka Annabi Isa alaihi salam zai kashe wato Dajjal.
Malamai sun yi saɓani akan shekara nawa zai shi Annabi Isa alaihi salam idan ya dawo. Zance mafi inganci, a lokacin da aka ɗauke shi yana ɗan shekara 33, haka malamai ma'abota ilimi suka ce. Idan ya dawo shekara nawa zai yi, nan ne aka yi saɓani. Hadithi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadithin farko zai yi shekara 7 ne. Idan muka yi plusin ɗin shekara 7 da shekara 33, nawa zai bamu? Shekara 40. Wannan kuma shine abin da malamai ma'abota ilimi suka rinjayar a wannan mas'ala, cewa shekarun da zai yi a duniya tun daga ɗauke shi da aka yi da wanda za a dawo da shi shekara 40 ne. Ya tabbata a wani hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim, shi ma hadisin Abu Huraira, cewa zai yi guda 40. Rawi sai ya yi shakka, kwana 40 zai idan ya dawo ko shekara 40? A hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, zai yi shekara 40 ne. Amma malamai da suka jamma'a riwayoyin gabaki ɗaya suka tara su, suka ce idan ya dawo shekara 7 zai yi, an ɗauke shi yana shekara 33, shekara 40 zai yi a rayuwarsa gabaki ɗaya. Kuma dukkan ahlul kitab a lokacin za su yi imani da shi. Wa in min ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Alama ta uku daga cikin alamomin tashin alkiyama shine wato hayaƙin da zai bayyana daga sama. Fartaqib yawma ta'ti as-sama' bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha 'adhabun alim rabbana kshif 'anna al-'adhaba inna mu'minun anna lahum adh-dhikra. Kamar yadda ya tabbata hadisin da muka fara ambatansa a hudubar yau. Wannan hayaki idan ya zo zai game duniya ta ko'ina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Hayaƙin nan kafiri zai dinga jin yana shiga ta ko'ina, ta hancinsa, ta gabansa, ta bayansa. A lokacin kafiri zaka ga yana ɗimuwa, sai ka ɗauka ya sha kayan maye ne saboda azaban da yake tattare da shi. Amma mumini zai samu tsira daga wannan hayaƙin, face zai zamana wato kamar wani ɗan mura ne kawai ya same shaka zai ji. To wannan yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama, kamar yadda Allah ya bayani, wanda malamai ma'abuta ilimin tafsiri suka rinjayar da wannan ma'ana ƙarƙashin wannan ayan fartaqib yawma ta'ti as-sama bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Alama ta huɗu daga cikin alamomin tashin alkiyama shine fitowan Ya'juj da Ma'juj. Zulqarnain, kamar yadda Allah ya ba mu labarin sa cikin Suratul Kahfi, a cikin yawon da yayi ya zo ya samu wato wasu mutane a gefen manyan duwatsu guda biyu. Da ya same suke ba shi labarin cewa suna so ya taimaka musu daga Ya'juj da Ma'juj, saboda suna cutar da su, suna fasadi a doron ƙasa. Suka ce in yana so su ba shi wani abu ne ya taimaka musu ya kare su daga fitinan waɗannan bayan Allah, za su ba shi. Yake cewa baya son komai, ni'iman da Allah ya masa ya wadatar da shi. Sai ya taimaka masu, suka yi taimakekeniya, ya sanya masu manyan duwatsu da dalma wadda take narkakkiya, ya sanya hajiz wanda waɗannan Ya'juj da Ma'juj suka kasance ba sa iya shigowa wajen waɗannan mutanen, wato domin su yi masu fasadi ko su cutar da su. To ƙarshen zamani waɗannan Ya'juj da Ma'juj ɗin da aka toshe su, Allah subhanahu wata'ala zai bayyanar da su. Hatta idza futihat, a wata ƙira'a futihat Ya'juj wa Ma'juj, a wata ƙira'a Ya'juj wa Ma'juj, za su fito, wahum min kulli hadabin yansiluna, zaka ga suna bulbulowa ta ko'ina, tudu ne da sauransu, suna fitowa domin su je su ci gaba da fasadi a doron ƙasa. Wannan yayin da muka ga Ya'juj da Ma'juj, mun san cewa alkiyama wato ta zo. Alama na biyar daga cikin alamomin tashin alkiyama manya shine wato rushe Ka'aba. Ya tabbata a hadithin da ya zo cikin Sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani mutum ana kiransa Zu Suwaiqain, Zai fito daga ƙasar Habasha, zai zo ya rushe Ka'aba, ya cire kwalliyanta da rigan da yake tattare da ita, sannan ya rushe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wannan lokaci ya zo, to wato tashin alkiyama ya zo ko ta zo. Shi yasa da malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama, ƙarshen zamani musulunci, wato za a ɗauke musulunci, kaga mutane suna nisanta wajen mai ibada. Ba don abin nan ba, sai mu ce kusan lokacin kamar ya bayyana. Suna nisantan ibada, ba sa son bauta. Za a ɗauki Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa har ya kasance ba za ka iya samun aya ɗaya a doron duniya ba, ba a cikin kirazan mutane ba, ba a rubuce ba. Salihai za a ɗauke su, kamar yadda muka yi bayani a alamomin tashin alƙiyama ƙanana, muka ce ɗauke malamai yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Salihai a iya tunanina a doron duniya, waɗanda ake ganin suna da kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, su ne malamai ma'abota ilimin addini, wanda su ake ganin cewa sun fi kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan ba magana na ba ne. Allah yake cewa cikin Suratu Fatir, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Abu Darda, sahabiyun jalil, yayi bayani ƙarƙashin wannan ayan cewa malamai su ne zaka ga sun fi kowa jin tsoron Allah. To za a ɗauke su, manzo Allah ke cewa yana ɗaya daga cikin tashin alamomin tashin alƙiyama. Ibadu, za a samu ƙarancin ibadu. Hajji da umra za ka ga an daina zuwa ana yin su. Shi yasa wasu suke ganin abin da ke faruwa yanzu kaman yana ɗaya daga cikin alamomi na manyan tashin alkiyama, cewa hajji da umra kusan ba a barin wato mutane da dama, sai ƙanana suna zuwa suna gudanar da wannan farida. Duk da dai ana cewa matsala ce ta corona, to amma akwai malaman da suke istinbati duka yana ɗaya daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Abu na bakwai ko na takwas daga cikin alamomin tashin alkiyama shine wato kifewan ƙasa da za a samu da girgizan ƙasa gabastin duniya da yammacin duniya da ƙasashen Larabawa. Ƙasa wato za ta girgiza, mutane su halaka. Kuma malamai suka ce haka zai faru ne yayin da ya kasance wato mutane sun nisanci Allah subhanahu wata'ala. Idan an nisanci Allah, ya kasance fajirci yayi yawa a doron duniya, shan giya, caca, luwatsi, zina ya yawaita ta ko'ina, babu salihai, fajirai ne suke rayuwa a doron duniya. Allah zai zo ya dulmiyar da waɗannan fajiran, a samu kifewan ƙasa da girgizanta a gabascin duniya da yammacin duniya da tsakiyar duniya, saboda fajiran da suka yi yawa. Shi yasa hadisi ya tabbata na Abdullah ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ba za ta taba tashi ba sai akan shirarul khalq, wato fajirai waɗanda suke ‘yan ta'adda masu aikata laifuffuka da yawa, a kansu ne wato alkiyama za ta tashi. Shi yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ya Rasulullah, ba Allah ya ba mu labari cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al mushrikun, cewa Allah zai ɗaukaka addinin sa, lokaci zai zo wanda ta ko'ina musulunci zai wanzu, addini zai cika. Annabi yake ce mata haka ne, amma idan lokacin nan ya shuɗe bayan addini ya cika sosai, sannan wata iska kyakkyawa za ta zo, idan ta zo sai ta tafiyar da salihan mutane wanda za su wanzu a duniya, za ta bar su, Su ne fajirai, wato masu laifuffuka. A lokacin daɗa sai alƙiyama ta tashi. Abu na 10 daga cikin alamomin tashi alƙiyama, ko na 11, shine wato dabban da za ta bayyana, wanda Allah subhanahu wataala ya mana bayani cikin suratul Namli: wa idza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wannan dabban idan ta bayyana, za ta zo ta mayyaze mumini da kafiri. A wannan lokacin wasu malamai suke cewa za ta rubuta a goshin kowane mutum cewa wannan mumini ne, kafiri kuma fajiri ta rubuta a goshinsa wannan kafiri ne. A lokacin babu wani wa'azi ko wani da'awa ko wani imani ko ibada da mutum zai yi, lokaci ya ƙure masa. Abu na ƙarshe daga cikin alamomin tashin alƙiyama manya shine wuta da za ta bayyana. A wata riwaya a Adan, abin nan Madinatu Adan, wadda tana ɗaya daga cikin manyan garuruwa a ƙasan Yaman, a wata riwaya Hadara Maut, wannan wutan za ta kora mutane zuwa ga mahshar. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, idan wutan nan ta bayyana mu ya za mu yi? Sai annabi yake ce masu, alaikum bisham, wato ku tafi ƙasar Sham, can za ta je ta tattara wato mutane. Wannan kaɗan kenan daga cikin alamomin tashin alƙiyama manya wanda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin su a cikin Alƙur'ani mai girma, haka a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa, ya gamata mu ji tsoron Allah, mu yi tattali, mu yi tanadi, saboda waɗannan alamomi malamai suke cewa ƙananan da muka yi bayani sun bayyana, kuma su ma waɗannan manyan suna dab da bayyana. Kuma daga cikinsu, kamar yadda muka yi bayani, uku idan sun bayyana, mutum ko da sallah daidai na nafila raka'a biyu, wato ko ka kuma ya sa mu ci amfaninsa. Wanda muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، إن خطبتنا اليوم ستكون معكم ستتناول عن علامات الساعة الكبرى. الخطبة الماضية قد تحدثنا عن علامات الساعة الصغرى، واليوم نتحدث عن علامات الساعة الكبرى، والتي بينها الله عز وجل في القرآن الكريم وبينها رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما ثبت ذلك في صحيح مسلم والسنن ومسند للإمام أحمد بن حنبل من حديث حذيفة ابن أسيد رضي الله تعالى عنه قال: إذ طلع علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما كنا نتذاكر، فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: ماذا تذاكرون؟ فقالوا: نذكر الساعة. فقال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: إنه لن تقوم الساعة حتى تظهر 10 علامات قبلها. فذكر منها رسول الله صلى الله عليه وسلم خروج مسيح الدجال ونزول عيسى عليه السلام والدخان وهدم الكعبة، وفي رواية وذكر خروج يأجوج ومأجوج. ثم ذكر الخسوف، حيث ذكر 3 خسوف: خسوف بالمشرق وخسوف بالمغرب وخسوف بجزيرة العرب. ثم ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث النار التي تحشر الناس إلى المحشر. ثم ذكر خروج الدابة والتي وجل بخروجها في سورة النمل، كما قال: وإذا وقع القول أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين.
من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم عيسى بن مريم الذي سيحكم بالعدل ويقتل الخنزير ويدع الجزية، ويقتل الخنزير ويدع الجزية. ثم قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: ويقتل المسيح الدجال. وأما علامة الثالثة التي ذكرها الله عز وجل في سورة الدخان، وهي ظهور الدخان، كما قال: فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. العلامة الرابعة من علامات الساعة الكبرى هي خروج يأجوج ومأجوج. فقد كان ذو القرنين في تجواره في الأرض بلغ بين السدين، فلما بلغ بين السدين وجد قوما لا يكادون يفقهون قولا، فاشتكوا إليه ما يجدونه من يأجوج ومأجوج من الضرر والأذى والظلم، فطلبوا منه أن يساعدهم بينهم وبين يأجوج ومأجوج، فاستعان بهم فعمل لهم حاجز كبير فسد يأجوج ومأجوج عنهم، كما أخبرنا الله عز وجل بذلك، حيث قال: فما استطاعوا من قيام وما استطاعوا له نقبا. قال: هذا رحمة من ربي وعد ربي حقا. وأخبرنا الله عز وجل في سورة الأنبياء: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. ثم العلامة السادسة من علامات الساعة الكبرى هدم الكعبة، كما ثبت ذلك في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيخرج رجل يقال له ذو السويقتين من الحبشة، سيخرب الكعبة ويهدمها ويسلب لها حليتها ويجردها من كسوتها. وأما العلامة السابعة من علامات الساعة الكبرى التي بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم هي الخسوف، حيث ذكر المصطفى صلى الله عليه وسلم هناك ثلاثة خسوف: خسوف بالمشرق، ثم خسوف بالمغرب، ثم خسوف بالجزيرة العربية. وعلامات الساعة العاشرة أو 11 هي خروج النار. قد بين الله عز وجل هذه النار، وبين المصطفى صلى الله عليه وسلم أن هذه النار حينما تخرج ستخرج من حضرموت، وفي رواية من بلدة تسمى عدن في اليمن، وتحشر الناس إلى المحشر. فسأل الصحابة رضي الله عنهم: يا رسول الله، ماذا نفعل حين